Mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan baiwa. Mu'jiza.
Ruwan zafi malam kuma ai zai maka illa.
Ni ina ganin kamar ba wani illan da zai yi ai.
A'a, ina. Ruwan zafi ai illa ne.
To shikenan, ya zan yi haka dole.
Amu alaikum salam.
Barka da shigowa. Barka da shigowa. Barka da shigowa.
Sannu. Ikon Allah.
Wani shinkafa ne na ɗan samu.
Ikon Allah.
Ko tuwo a mana.
Ka gani ko malam? Ai ba ma gyara.
Na sha yawo na na samu.
Ba gyara. Wallahi ba gyara. Yaro, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Oh. Ikon Allah. Allah ya maka albarka. Kai.
Wallahi na sha yawo Da ƙyar na samu wannan.
Allah ya maka albarka. A ina ka samo shi?
Kaza ana ta mai kirarin bai da mutunci, amma ni dai na je na samu da ƙyar ya ɗan samu.
To dama ai duk rashin mutuncin wani, duk rashin mutuncin wani zai ɗaga ma wani kafa. Domin saboda me?
Mun gode mishi ma da ya bamu ai.
To ai sai da ya ja mun kunne.
Ba komai, Allah zai
Kwana 2 ya bani in kawo mai, ya ce.
To Allah ya hore.
Allah zai Allah zai
Allah ya hore.
Ko da na magi da
To Allah ba mu sa'a.
To shikenan.
Allah ba mu sa'a.
Allah ya buɗa.
Allah ya saba.
Allah ya buɗa ɗan albarka.
To a ɗan je a ɗan yi mana dabara.
Bari ɗan abin nan je ɗan samu.
Wallahi ƙwarai kan, to shikenan.
Kan ya kawo manja.
Eh, ƙwarai kuwa. Sannu. Ikon Allah. Kai. Mu dai sai dai mu ƙara godiya Ubangiji.
Talauci daga Allah ne, arziki ma na Allah ne.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa yayana. A masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kanwata ta kaina. Aisha, na kika shiga ne shiru shiru, na buga lambar ki ba samu ba, kuma ya antin ki ma ta ce ba ta same ki ba, lafiya?
Wayan yana cikin jaka yaya. Na je gidan marayu ne, shi yasa ka ji shiru.
Ce an ji hidima da aka saba yi. To Ubangiji Allah ya ƙara kusanci ga shugaba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shi yasa a kowane lokaci nake gode wa Allah da ya zamanto kasancewarka yayana. Kuma a yanzu kusan kamar mahaifi a wurina. Anti, ashe yaya ya dawo.
Wallahi Aisha, Allah Ubangiji ya dawo da shi lafiya ƙalau.
Kuma ma Aisha baki sani ba, wallahi na fi ki farin ciki da dawowarsa. Kai, anti, na fi ki farin ciki domin har kullum ina gode wa Allah da ya bani yaya. Ina alfahari ina koyan kyawawan halayyarsa na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ai Alhaji, in dai kana zaune da shi, zaka ƙaru da wasu abubuwa masu muhimmanci. Kuma in kana tare da shi, zaka riƙa haɗuwa da abubuwan al'ajabi da abubuwan mamaki.
Haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu dukiya ba dan mu wasu ba ne, a'a, sai dan ya jarabce mu ne. Kuma babu wanda ya fi wani a wajen Allah shi mai tsoron Allah. Saboda haka mu dai fatanmu shine Ubangiji ba mu ikon riƙe amana da Allah ya ba mu, mu kuma sauke nauyin da Allah ya ba mu. Wannan shine iya abin da za mu yi ƙoƙari a kai, Allah ya taimake mu a kai. Babu komai. Ƙanwata, ki ci gaba da wannan hidima kuma ki ƙara ƙwazo sosai. Sannan Hajiya, wannan halayya da kika faɗa ƙwarai da gaske na ji daɗi, kuma haka ake so. Duk ɗan adam idan ya abu mai kyau a ce yayi, idan ya abu mara kyau a ce yayi. To Allah Ubangiji ba mu aikata komai domin Allah. Wannan babu komai, Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbi. Gaskiya yayana, shi yasa nake alfahari da kai kasancewarka a matsayin yayana. Dan yanzu akan soyayya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, yaya, babu abin da bazan iya bayarwa ba na dukiyata har ma da rayuwata.
Ai Alhaji, da ashe manyanmu za su yi koyi da irin halayenka, su riƙa tallafawa mabukata irin yadda kake wa mutane, musamman ma talakawa da kake taimakawa. Ai mu alhamdulillahi da ƙasar nan ba abin kai da ba za ma a samu ma talaka ba.
Gaskiya ne. To ai Hajiya, kin san kowa da irin halayyarsa. To ba komai, Allah ya ba su. Za ki je ki huta, yana da kyau. San zirga-zirga ma aiki ce. Kin ce ko dai akwai kuɗi a kan ɗinki?
Yaya, duka ɗan tura mun.
To ba komai.
Thank you, yaya.
Wato Kande?
Na'am.
Wato babban abun farin ciki na yau da na zo na ga kina wanke-wanken nan, mun ci abinci mun ƙoshi.
Kuma idan na kalli kazan nan sai in ga wallahi albarka yana tare da ita. Da kike faɗin cewa ɗauka a sayar, ta sanadinta sai kiga Allah hore mana abin da ba mu tsammani na alkhairi ba.
Haka ne ma.
To saboda haka shi kiwo yana da daɗi.
Haka ne. Wani hanzari ba gudu ba.
Na'am, ina jin.
Akwai wani abu guda ɗaya da nake ji.
Menene wannan ko?
Alhaji Kasim nake jin tsoro. Ka san bai da mutunci akan kuɗi.
To
Kuma yau ne ya yi alkawarin abincin da yaro ya kawo mana a gun shekaru. Kuma yau ne ya ce zai bashi.
Ba ƙwarai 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 da gaske. Ai ba komai. Ni ko ba na jin wannan. In Allah da Allah sai ya rufe asiri. Insha Allah. In Allah Allah zai rufe asiri. Domin shi roƙon Allah da ka ganin shi nan baya faɗi ƙasa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Leko ka ga kowaye.
Mu'jiza ashe mai samu ne na tabbata sai ɗan baiwa. Mu'jiza, mu'jiza, mu'jiza abin al'ajabi. Nan alkhairi ba shi zama sai an sa
Alhaji ne. Sannun ku, sannun ku. Sannun ku dai.
Malam, ya haka kuma ta kasance?
Sannan Alhaji.
Malam, ba wanne ya kawo mu ba, kuɗi muka zo karɓa. Ya aka yi an ba ku kaya kuma ba ku ba da kuɗi ba?
To ayi haƙuri.
Kuma bayan yau aka yi wa'adi.
Yanayin rayuwa ne, yanayin rayuwa ne. Ayi haƙuri, za a kawo.
To mu ka gaya mana rayuwa, ji da shi da Allah karɓa mana kuɗi.
Babai, wai ina yaron ne?
Baya nan, ya fita, ya fita nemowa.
Duk abin da muka yi ma Nura shi ya ja. Ta ya shinkafa mudu 2 tun shekaran jiya ya kama mana kuɗi kuma ya kasa ya kama mana kuɗi.
Haƙuri, ayi haƙuri, za a kawo.
To duk abin da muka mai shi ya ja.
Ya haƙuri, za a kawo, za a kawo insha Allah.
Wannan wani irin rayuwa ne?
Allah zai rufa masiri. Allah
Ba shi da kuɗi ya zo ya karɓan mana kuɗi. So mu ma dukiya muka sa muka je muka siyo.
Shinkafar nan dai ko da kyauta ne za ku iya
Yanzu kun ci kun koshi.
A zamani yanzu.
Wayyo Allah.
To, yanzu Alhaji, Kaga halin da suke ciki.
Ayi haƙuri yaro.
Taimako ɗaya yana tafiya kamar jirgi ta faɗo mai a baya.
Yo Allah, ayi haƙuri.
Eh? Abin da za a yi, mu tafi mu samu shi Nura.
Ayi haƙuri don Allah.
Ɗanka zai ja ma bala'i. Na dai gaya ma.
Don Allah taimaka, a taimaka.
Duk abin da muka mai shi ya ja.
Ayi haƙuri.
Yawwa.
Ayo Allah yaro. Allahu akbar. Kande. Kande.
Malam, na jin cin mutuncin da aka maka a waje.
Wallahi
Malam, na jin cin mutuncin da aka maka a waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce Allah ka tsare wani, ka nemi tsare da talauci.
Yo Allah na, wayo Allah na. Wai akan mudu biyun shinkafa, mudu biyun shinkafa. An zo ana mu wannan cin mutunci. Kai jama'a, kai jama'a, wannan yaro Allah ya fitar da shi, Allah ya fitar da shi, Allah ya fitar da shi.
Allah ya sa kar su je su yi masa mugun rauni.
Amin, amin, amin hajiya, ayin Allah da Allah ba zai ba su daman yin haka ba, insha Allah.
Ni damuwa na kenan.
Allah ya kyauta.
Fito mana da shi.
Amin, amin.
Allah ka karɓi addu'an mu.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Allah ka karɓi addu'an mu.
Wallahi ni abun in na tuna abun babu abun da yake min daɗi a rayuwa na sai kukan na kawai. Shine kawai mafi alkhairi ni nake ji a zuciya na, domin in na bashi zai ja min wani mungun ciwo ne a rayuwa. Allah shi kyauta. Allah ya kyauta.
Alaikum assalam.
Allah ja muna lafiya.
Karam kallahu.
Mun sami kula da Ya hidima.
Barka lafiya, ina gajiya. Ya gida, alhamdulillah. Ya karatu.
Alhamdulillah.
Ya almajirai.
Almajirai na nan kalau Alhaji. Alhaji, karatu yayi nisa. Yawwa, mun fara karatu ba dare ba rana. Kuma insha Allah mun ɗibi karatun nan na wata 5 ne yanzu haka. Amma in Allah da za a samu biyan buƙatu akan lamarin. Insha Allah. Yawwa. Sana Alhaji.
Kai mai ɗaukan Ban ga dalilin taka
Amma ba komai Alhaji.
Sai bayanin mafarkin da na yi da na gaya maka ga kaji za ka yi istihara da sauransu.
doka.
Alhamdulillah.
Ne muke tafiya kai.
Alhaji, bayanin mafarki kar ka samu damuwa. Wannan bibiya ne na wannan mafarki da kace na bakin aljan, wannan bibiya ne, ana bin sahu ne saboda makiya. Amma kamar irin ku Alhaji da kuke wannan taimako, babu wani shaidani da zai zo ya ci nasara a kanku. Albarkacin Annabi Muhammad. Saboda Alhaji lamarin ka sai dai Allah kawai. Yawwa, makiya ba za su cin maka ba. Yawwa, bayanin kenan Alhaji. Amma in Allah da za mu je mu ci gaba da addu'a kamar yadda aka saba. Yawwa, ba tsayuwa akan addu'a. Alfarma Annabi.
To godiya nake.
Yawwa.
Allah ya ƙara Na gode.
To Alhaji. Zan ƙarasa Alhaji.
Na gode.
Yawwa.
Allah ya datar da mu.
Ya jikinka kwanaki na barka jiki dai sai to Allah ya ƙara lafiya.
Sauki wallahi. Sauki wallahi.
Kaga saƙon hayaƙi?
Eh, na gani.
To Alhaji, a ci gaba da yi kamar yadda a saba. Duk abubuwan za a ga sun gushe insha Allah. To Alhaji, yawwa.
To zan taka.
Za a aiko da rubutu galan da insha Allah.
Wallahi ajiye wulbaran da zan yi nan sai ka bani naira abu dan Allah. Ta ya zan baka? Sanda na gaya ma ban da mutunci akan wannan abu kace eh a baka.
Na sani.
To je ka mun kuɗi na.
Eh, zan dawo.
Wawa banza matsiyaci. Akan 800 ba za ka iya kawo mutum abin nan ba. An sha ba. Ko kukan jini za ka yi wallahi baran baka wulbaran nan ba. Eh? Idan ban ƙara wanka ma da shege ne. Ah.
Ba shi kyautar jalebi. Mai nema
Idan ba Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Ya dai malam.
Wannan matsiyacin ne ba shi da kuɗin da zai abin nan ya maida mu za mu ciyar da iyayensa ko kuma mu za mu ciyar da shi.
Eh dai malam baka da mutunci, baka da imani.
Na faɗan mai kafin ya karɓar mun bashin.
Nawa ne kuɗin?
Naira 800 ne kuɗin.
Akan 800 ne za ka riƙe mai kayan neman sa abinci in bai je ya nemo ba.
Wancan mashinan da kake gani akan 700 bakwai na karɓar musu sanda na gaya mai cewa ban da
Malam tabbas kai baka da mutunci, baka da imani.
To ta imani na kenan nan.
Akan ɗari takwas.
Kai da kake da imani ka bi kar ka ɓata mun rai wallahi.
Nawa ne kuɗin kwata kwata?
Naira 800 ne.
In yayi Allah ya ki da dawa.
Ok, ba ka
Ah, wannan kai ne mutsiyaci.
Aya, Ni iya kuɗi na zan riƙe matsiyacin banza akan 800 sai wani ya biya
Kai ne mutsiyaci. Mu mun fi ƙarfin wannan.
Ba komai.
ma. Wawa.
Ai dama haka Allah
Kai, almajiri zo ka samo mun canji ka ɗau 200.
Za ni ka ban.